Action! Da farko ki gaya masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Minal Abubakar, amma an fi kirana da Minal 'yar mama.
A cikin fim ɗin nan a me kika fito?
A wannan fim ɗin na fito da suna Amina, wacce ake
Wani fim kike ɗauka yanzu?
A yanzu muna ɗaukar fim mai suna Mai Bleaching.
Wanne sin aka yi ya burge ki?
Sin ɗin da aka yi ya burge ni, sin ɗin da na ɗauki kuɗi na ba wa maman ƙawata.
Wanne aka yi ya baki haushi ranki ya ɓaci?
Sin ɗin da aka yi raina ya ɓaci shine wanda ta kore ni, tana zagi na, tana ci min mutunci. To amma na san cewa shi jarumi dole sai ya zama yana haƙuri, ya jure dukkan wani abu, shi yasa bai dame ni ba.
Me kika yi mata har ta buɗe baki babar ƙawarki ta zage ki?
Kawai saboda na bata shawara akan cewar gyara kayanka, ta yi wa yarinyar ta magana, ta gyara, tana mu'amala da yarinyar da na ga cewa sometimes habit ɗinta ba shi da kamar bai yi ba.
To yanzu misali a cikin fim ɗin da ake ɗauka mai suna Mai Bleaching, wane role kika taka?
Eh to, na taka role ɗin da na fito a ƙawar Firdausi.
Ita Firdausi Mai Bleaching kenan. Wane saƙo za ki tura ga masoyanki?
To, ina kira ga masoyana su duba abun nan idan ya yi musu su kalla. Muna fatan ma cewar insha Allahu Rabbi zai yi musu kuma zai faranta musu. Dama a kullum saboda su muke yi.
Akwai wani saƙo da za ki tura ga wani ko wata 'yan uwa ko abokan arziki wanda za ki iya faɗa sunansa?
Kamar wa kenan?
Kin ga ko saurayinki ko abokinki ko ma waye ma za ki iya faɗa sunansa.
Ko ƙawarki ko mahaifiyarki duk wani wanda zaki
Banda ɗan siyasa amma.
Banda ɗan siyasa.
Eh.
Mahaifiyarta.
Eh.
Muje.
Eh to, babban saƙo dai ni da zan ƙara faɗe shi ne 'yan uwana mata, mu so iyayenmu. Ni dai ina son mahaifiyata kuma ina ƙara godiya da Allah Ubangiji ya bata iko ta kai wannan lokaci da har na kai lokacin da na girma. Ina roƙon Ubangiji ya bani iko ni ma ta yi alfahari da ni. Na gode.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Minal 'yar mama, wacce kuka fi sani da Zaliha 'yar gidan Baba Kamaye ta cikin shirin Daɗin Kowa.
To yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching wanda tashar Dita ta Hausa TV su ne sai ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin tare da haɗin gwiwar Gidan Hada-Hada TV. Yanka.